Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban sabon labarinmu mai suna Rikicin Masoya na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Lawal, wacce aka fi sani da Ummu Intisar.
Tare da ni mai gabatar muku Momin Jija. Ku danna mana subscribe kana ku taɓa ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda tana isa kuwa ta sanar wa ummanta saƙon umman Sabrin. Ummanta ta yi farin ciki sosai har tana taya ‘'yarta murna tare da yi mata addu'a ita ma Allah ya kawo nata lokacin. Ba tare da sanin ‘'yar tata na da hannu cikin ruguza farin cikin wasu ba. Bayan dawowar Asim daga asibiti yake bawa Ashik haƙuri akan ya yafe masa na shiga lokacin bikinsa tare da ɓata masa farin cikinsa da ya yi. A lokacin ne Ashik ke tambayarsa me ya faru ne tsakaninsa da masoyiyarsa. Nan take ya ɓata rai ya shamur ya ce wannan babban al'amari ne. Yanzu ba lokacin tattauna wannan matsalar ba ne. Lokacin farin ciki ne, ka bari daga baya na gaya maka. Haka nan ba yanda ya iya ya ƙyale shi. Da yake shi kansa abubuwa sun sha kansa saboda lokaci ne na hidima, a matsayinsa na ango dole hidima za ta masa yawa. A ranar 'yan mata suka sha shagalin kamu, kowaccensu ta ci ado na kece raini, sai fara'a ake, idan ka ɗauke Sabrin wacce kallo ɗaya zaka mata ka san bata cikin walwala. Ba wanda ya san damuwarta banda amarya sai Jalila da ita ce silar komai. Sai kallonta Jalila take tana mata dariya a ranta. A haka taron kamu ya watse, da yake iya mata kawai aka yi banda maza. Sai gobe idan za a yi dinner a nan ne kowa da kowa zai zo. A hanyar ta dawowa gida Jalila ke yi wa Sabrin ƙorafin rashin sanar da ita baikonta da aka yi a jiya. Haƙuri ƙawar ta bata don bata fiye son magana ba a irin wannan yanayin. Gashi bata so ana tuna mata gangancin da ta yi. Lura ta yi cewa Jalila bata nuna damuwa ba ko kaɗan akan canjin mijin da ta samu. Haka bata jajanta mata ba, yasa ta ƙara ɗora igiyar zarginta a kanta, domin dama can tuni ta ɗiga mata ayar tambaya. Ita idan ma ta fahimta daidai kamar farin ciki ta ga Jalilan na yi da wannan haɗin. A haka suka ƙarasa Maidila tare da yin sallama, kowaccensu ta shige gidansu da yake sai bayan magariba suka dawo. A ranar ba a kwana ba sai da Jalila ta kira Asim a waya amma bai ɗaga ba. Ita a tunaninta kai tsaye zai ɗaga tunda sun riga sun rabu da Sabrin, sai ta ga akasin haka. Washegari tun 12 na rana Sabrin ta fice daga gida zuwa gidan su Afra. Duk da tana cikin damuwa hakan bai hana ta yi wa ƙawarta ta duk wata kara da ta kamata ba. Yau ma tafiyarta ta yi ba tare da ta nemi Jalila ba. Asim ma haka ya dage ya shige cikin abokanansa ana ta hidima. Tun bayan dawowarsa asibiti ya tare gidan su Ashik saboda a cewarsa yawon zai masa yawa ne. Bayan isha'i aka shirya amarya Afra don zuwa gun dinner. 'Yan matan amarya ma suka shirya cikin ankonsu na dinner. Yadi ne kalar pink wanda suka yi iya su shida kawai ƙawayen amarya. Sauran mutanen biki kuwa ankon su kalar dark blue ne. A tare suka fito ita da ƙawayenta, fuskokinsu sun sha make up. Masha Allah sun yi kyau sosai. Bari ma Sabrin da kwalliyarta ta zauna sosai a fuska tamkar ma ita ce amarya. Duk da cewa fuskarta ba walwala hakan bai hana ta yi kyau ba. Ranar ma kamar lokacin bikin Zee. Har ta ɗauko wani ƙaton mayafi pink za ta saka, Sulubuna suka ƙwace suna faɗar to matar liman, yau ko ke ce masallaci gaba ɗaya ba za ki saka mayafi ba Yasin. Sakin baki ta yi tana kallon su, ta so ta yi magana amma sai ta yi shiru ganin ana ta sauri za a fice don motocin sun riga sun zo. A haka aka ɗebe su har bakin hall inda za a yi dinner a ciki suka fiffito zuwa ciki. Yayin da amarya da ango suke zaune a mota su biyu kawai, yayin da Asim ya zama direban motar, domin kuwa Ashik cewa yayi ba zai shiga tuƙin kowa ba sai nasa, saboda yau dole ne ya biya shi ladan mayar da shi direba da yayi duk lokacin da za su je makaranta. Sai bayan kamar minti 20 zuwa 25 da ƙarasowarsu sa'an nan 'yan matan amarya da abokanan ango suka ƙaraso gun don su masu iso zuwa ciki. A tare suka fito zuwa ciki, gefe ɗaya 'yan matan amarya ne su shida, gefe ɗaya abokanan ango su shida. Amarya da ango ne a gaba sun haɗu cikin shiga kala ɗaya. Amarya ta sha doguwar rigar yadi peach wacce ta sha haɗaɗɗen ɗinki, an ɗaura mata brown head a kai.
Tun daga kan yarinta har takalmin ƙafarta kalar brown ne. Shi ma ango ya wanku a cikin wani haɗaɗɗen yadi peach colour. Ya sha hula wacce ta ji aikin zaren brown, haka ma takalminsa kalan ne. Sai zuba ƙamshi suke suka ratso gun, dama abinka da haɗin fararen fata. Asim ne a sahun gaba ta ɓangaren ango, yayin da Sabrin ke sahun gaba ta ɓangaren amarya. Sai harbawa ƙirjinta ke yi tunda suka shigo gun ta rasa dalili. Daga ita har shi ba wanda ya lura da wani a cikinsu, saboda dukkaninsu hankalinsu baya gun. Kowannensu damuwa ta yi masa yawa a zuci. A haka suka ƙarasa filin, sai kiɗa ke tashi kamar hall ɗin zai tsage. 'Yan mata na taku a hankali. Bayan amarya da ango sun zazzauna a mazauninsu aka fara shan shagali. 'Yan mata sai takawa suke a tsakiyar fili. Da yake tuni Jalila tana hall ɗin, lokacin da ta ga shigowar Asim hall ɗin ta fara kwarkwasa da iya yi. Yana zaune a high table amma idonta na kansa, ko ƙiftawa ba ta yi. Ana tsaka da haka ne muryar MC ta karaɗe hall ɗin yayin da yake faɗar, "To madalla, biki yayi biki, shagali ya kai shagali. Yanzu dai za mu gayyato babban abokin ango na hannun dama, wato Asim Bello Maidala, domin ya ba mu tarihin ango a taƙaice. Malam Asim, idan kana kusa, bismillah." Nan fa kallo ya koma sama, aka shiga kallon kallo a lokacin da Asim ya miƙe a natse ya tako har zuwa gurin MC ya karɓi sifika. Sabrin sai binsa take da ido, zuciyarta cike da mamaki, dama shi ɗan gidan Alhaji Bello Maidala ne, shine bai taɓa nuna mata ba ko da a fuska. Ta lallai bata tabbatar Asim baya son ta ba sai yau, don kuwa da yana son ta ba zai yiwu a ce ya ɓoye mata wannan sirrin ba. Kuma ba zai yiwu a ce bai taɓa yi mata kyauta ko da ƙarama ba ce. Yanzu ta tabbatar da zancen ƙawarta Jalila da take cewa Asim ba son tsakani da Allah yake mata ba. A haka ta ci gaba da tunani da zancen zucinta. Ko da ta farga har yayi nisa a speech ɗinsa, da yake da Turanci yake bayar da tarihin, kafin ya gama ya kuma fassarawa da Hausa. Ita kuwa Jalila tunda ta ji an kama sunansa complete daɗi ya gama kashe ta. Ashe ɗan masu kuɗi ne? No wonder zuciyata ta dage akan sai shi take so. Ni kam kakata ta yanke saƙa matuƙar na aure shi. Yanzu aiki ya rage nawa. Na samu na ciyo kansa. Duk wannan zancen a zuci take yin sa tana murmushi ita kaɗai. Asim na gama jawabinsa ya koma mazauninsa yayin da aka saka tafi. A nan MC ya nemi ganin babbar ƙawar amarya, wato Sabrin Salis Ma'az, don ta bayar da tarihin amarya a taƙaice. Cikin takunta na nutsuwa ta taso ta nufi wajen tare da karɓar abin magana. Sai da ta yi iya ƙoƙarinta na shimfiɗa fara'a a fuskarta kamar ba abin da ke damunta. Sannan ta fara bayar da tarihin amarya cikin tsadadden turancinta. Asim ya kaɗu iya kaɗuwa, domin duk da cewa suna zaune a wuri ɗaya kuma ya ganta tun zamansa, amma bai gano cewa Sabrin ɗinsa ba ce. Saboda make-up ɗin da ke fuskarta ya canza mata fuska gaba ɗaya. Wani masifaffen kyau ya ga ta masa. Kafe ta da ido ya yi kafin daga bisani zuciyarta ta tuno masa ɓacin ran da ya gani. Nan da nan ya kawar da idonsa daga dubanta, amma fa zuciyarsa na ɗarsa masa wani abu a kanta. Dama can ba wai ya daina son ta ba ne, tsabar kishi ne ya rufe masa ido. Yau ɗin ma kin sake fitowa ba mayafi ko? Haka kalan naki alƙawarin yake kenan, ya faɗa a ransa. Juyawar da zai yi haka idonsa ya sauka a kan Jalal, abokinsa da yake ta kallon Sabrin ko ƙiftawa baya yi sai murmushi yake. A take wani ƙololin baƙin ciki ya tokare masa maƙoshi. Har zai miƙe ya bar wajen, Ashik da ke lura da shi tun fitar Sabrin ya yi saurin riƙe shi tare da hana shi ɗagawa. Matsar da bakinsa ya yi daidai kunnen Asim ya raɗa masa magana kamar haka: "Haba amini na, ka nutsu mana, duk kishin ne, ka yi haƙuri, na yau ne fa kawai." Gyara zama Asim yayi yana sauke numfashi. Ashik ya yi murmushi kawai bai kuma cewa komai ba. A daidai lokacin ne Sabrin ta gama bayaninta ta koma ta zauna. Ai kuwa ta sha tafi ji kake raf raf. A haka shagali ya ci gaba da gudana, 'yan mata sun sha rawa sun gyagije. Can bayan kamar awa ɗaya MC ya ce, "To madalla, shagali fa yana tafiya yanda ya kamata. 'Yan mata, sannunku da gyagijewa. Yanzu kuma lokaci yayi da zan kira babban abokin ango tare da babbar ƙawar amarya Domin su fito su nuna wa amarya da ango zallar farin cikinsu a wannan rana. Don Allah jama'a, idan ba liƙi za ku yi ba kar ku shigo fili. Su biyu kawai nake son gani. Dan na ga su ma haɗin nasu zai dace da za a haɗa. Ya ƙarashe zancen cikin sigar zolaya yana dariya. Ashik da Afra sun ji daɗin wannan abu da MC ya yi ba kaɗan ba. Amarya ce ta sunkuyo saitin kunnen ango ta ce, "Wannan MC ya yi kyan kai, ya burge ni ba kaɗan ba." Murmushi ango ya saka mata ya ce, "Ni ma haka wallahi ya burge ni. Bari mu gani yanzu za su nuna halin nasu ne ko yaya." A tare suka saka dariya tare da mayar da hankalinsu akan mutanen nasu. Daga Asim har Sabrin aka rasa wa zai fara tashi. Har MC ya yi gajen haƙuri ya kuma kiransu. A tare suka miƙe suka nufi filin, kowannensu fuskarsa ba yabo ba fallasa. Nan fa aka sake masu waƙar Turanci ta soyayya. Takaici ne ya gama kashe Jalila, har ta kasa motsawa a gun. Ita kanta tana hango dacewarsu a matsayin ma'aurata, sai dai baƙin ciki da hassada game da kishi ba za su bari ta yarda da hakan ba. Kuka ne kawai bata yi ba a lokacin da ta ga suna takawa a tsakiyar fili, sai ɓarin naira ake musu. Ƙwallar baƙin ciki ce ta zubo mata, ta saka hannu ta share ta kafin wani ya ankara. Wani ƙarin abin haushin ma shine kalar kayansu iri ɗaya, shi ma yadin jikinsa pink colour ne, hakan ne ya sa ake ƙara ganin haɗuwarsu. A can filin rawa kuwa Sabrin sunkuyar da kanta ƙasa ta yi don ba ta son haɗa ido da shi gudun matsala. Ango da amarya suka sauko suna zuba masu naira, sai tafi ake rabkawa. Shi ko idonsa na kan Jalal da ya zo yana mata ruwan kuɗi, bai ma damu da yi mishi liƙi ba sai ita. Ya hango ƙaunarta a cikin ƙwayar idon Jalal ɗin. Wani zazzafan kishi ne ya taso masa. Matsawa kusa ya yi tare da damƙo hannun Jalal da ƙarfi ya fige shi daga gun zuwa wajen hall ɗin. Sai da ya ɗan yi nisa da hall ɗin kaɗan, daidai tsakiyar harabar hotel ɗin ya saki hannunsa tare da ƙanƙance idonsa. Cikin zafin rai ya fara magana kamar haka. "Malam, abinka ya fara yawa fa. Me kake so da waccan yarinya ne na ga kana wani shishshige mata?" Jalal tun lokacin da ya ji an figo shi ba tsammani ya juyo don ganin ko waye. Ganin Asim ne ya saka shi mamaki ya kuma kashe shi. Bai samu damar cewa uffam ba sai yanzu da Asim ya tambaye shi. Sakin fuska ya yi tare da yin ‘yar dariya ya ce, "Haba abokina, ni har ka tsorata ni Yasin. Na sha ko wani abun ne daban. Zancen yarinyar da kake kuwa ai ba sai na gaya maka ba. Ya kamata ka fuskance shi cewa ta cafki zuciyata ne. Dan Allah gaya min sunanta, na ga kamar ka san ta ko?" Ya ƙarashe zancen yana ‘yar dariya. Ran Asim idan ya yi dubu ya ɓaci. Ƙara matsowa ya yi dab da shi ya cakumi kwalarsa cikin matuƙar ɓacin rai ya ce, "Ka buɗe banzayen kunnuwanka ka ji ni da kyau. Jalal, wannan yarinyar ta fi ƙarfinka. Ita ba sa'arka ba ce. Ka fita harkarta, ko da wasa na sake jin ka ambaci kalmar so tsakaninku sai na ɓaɓɓalla ka Yasin." Yana gama faɗa ya saki kwalarsa tare da hankaɗa shi ya yi baya. Har ya tafi taga-taga zai faɗi ango Ashik da ke isowa gun daidai lokacin ya tare shi da hannayensa. Sai ya faɗa a jikin Ashik ɗin. A can cikin hall bayan ficewar Asim ne hankalin ango ya dawo gun rawar. Rarraba ido ya shiga yi bai ga Asim da Jalal ba. Sanin halin Asim ya sa hankalinsa ya tashi, sai ya tambayi ɗaya daga cikin abokanansa, aka tabbatar masa da Asim ya ja shi sun fice. Cike da damuwa ya fice daga hall ɗin ya fara neman su. Ita kuwa Sabrin sai a lokacin ta ɗago kai, ganin ba shi a gun ya tabbatar mata da ya koma mazauninsa. Wannan dalilin ne ya saka ta juya zuwa mazauninta, sai dai baya gun. Shi kuwa Ashik fitarsa ke da wuya ya hango ɓarnar da ke shirin afkuwa. A hanzarce ya ƙarasa gun daidai lokacin da Asim ya hankaɗo Jalal yana huci. Janye Jalal ɗin ya yi ya mayar da shi bayansa tare da kallon Asim ya ce, "Haba Asim, me kake yi haka ne? Menene ya shiga tsakaninku haka? Yanzu fa ku ba yara ba ne, ya kamata ku kama girmanku. Abin da ba ku yi da ƙuruciya ba shi za ku yi yanzu da girmanku?" Ya ƙarashe zancen yana duban Jalal. Jalal ya ce, "Ni fa ban san me na masa ba. Daga magana sai ya cakumi kwalata." A nan ya shiga zayyano wa Ashik duk abin da ya faru. Dariya sosai Ashik ya yi sannan ya ce, "Cap, lallai Jalal, da Oga Asim ya turmutsa ka, domin zai yi abin da ya fi wannan ma a kan Sabrin." Daga haka ya juya ga Asim yana masa dariya ya ce, "Ya haka oga, bayan kun rabu kuma shine zaka hana wani ya kula ta? Tunda kai ka fasa, ka bari mu bawa Jalal, ka ni ɗaya wai makafi sun yi dare." Ya ƙarashe yana dariya.
Ba ƙaramin haushi ya bawa Asim ba, na haka ko magana bai samu damar yi ba, ya juya zuwa inda ya yi fakin motarsa, fuskan nan ba fara'a. Ya fara nisa ya jiyo Ashik na faɗan, "Malam, idan ka tafi waye zai mai da mu ni da amaryata?" Biris ya yi kamar bai ji ba, ya figi motarsa a guje ya bar hotel ɗin. Dariya sosai Ashik ya yi, ya ja hannun Jalal suka juya zuwa wall ɗin. A nan yake sanar masa ai wannan yarinyar budurwar Asim ce tun farko, kuma yana bala'in kishinta fiye da tunanin mai tunani. Don haka ya rufa wa kansa asiri, kada ya bari son ta ya samu muhalli a zuciyarsa. Da haka suka koma wall ɗin. Bayan shuɗewar wasu 'yan awanni taron dinner ya watse, ko da suka je gidan su amarya 12 ta yi, don haka ba su da zaɓi, dole suka kwana a nan, har da Jalila a nan ta kwana. Ta dai kira waya ta sanar da Umma sun yi dare, don haka za su kwana. Washe gari ranar Asabar kenan aka ɗaura auren Ashik da Afra a kan sadaki 50,000, sai dai fatan Allah ya ba su zaman lafiya. Bayan wasu 'yan kwanaki da gama bikin, Afra tana zaune a falo da yamma. Bayan ta dawo daga jami'a, ta rabka tagumi da duka hannayenta biyu, tana tunanin da ya aure ta a kwanan nan. Kamar a mafarki kawai sai ga kiran Lili. Wani mugun haushinsa ne ya kama ta. Da ta tuno duk shi ya janyo mata wannan matsalar. Da kamar ba za ta ɗaga ba, don har kiran ya katse wani ya shigo. Kawai sai ta yi tunani bari ta ɗaga ta gargasa masa magana ko ta huce haushinsa. A can ɓangaren Lukman ne ya ce, "Hello my wife, ya kike? Na yi missing ɗinki na tsawon lokaci." Sauke wayar ta yi tana kallon ta baki a buɗe tamkar wata gaula. A ranta ta ce, "Ka ji wani sabon iskanci kuma? Bayan duk sharrin da ka min har kana da bakin kirana da matarka?" Mayar da wayar ta yi a kunnenta tare da miƙewa ta shige ɗakinsu ta rufe ƙofar don kada Umma ta ji. Sannan ta ce, "Yanzu Lukman, abin da ka min ka kyauta kenan?" "Me na miki kuma?" Ya amsa da tambaya. "Lallai sai yau na tabbatar da halinku na maza. Tambaya ma kake kamar baka san komai ba. To idan ka manta bari na tuna ma. Ina magana ne akan sharrin da ka min. Dan girman Allah, da yaushe muka yi magana da kai na ce maka na amince da kai? Har na ce ma su Abba na ce kunya nake ji kada a tambaye ni. Yaushe ka zama haka, Lukman?" Shiru Lili yayi yana sauraron ta cike da mamakin yaushe Sabrin ɗin ta zama fitsararriya haka. Jin bai ce komai ba yasa ta ɗora da cewa, "Tun farko da ka ce kana so na, na tabbatar maka da cewa ina da wanda nake so, kuma ba zan ji daɗin rayuwa in ba shi ba, amma ka yi biris. Shikenan, tunda ka dage sai ka aure ni, na amince zan aure ka don na yi wa iyayena biyayya, amma ka kwana da sanin cewa gangar jikina za ka aura, ruhina yana tare da waninka." Tana gama faɗa ta kashe wayar ta ci gaba da kukan zucinta, domin har hawayenta sun kusa ƙafewa saboda kuka. A haka rayuwa ta ci gaba da gara mata, har an tsayar da lokacin bikinsu ita da Lili nan da wata 2 masu zuwa. Abba ne ya fahimci cewa ‘yar tasu tana cikin wani mayunwacin hali, da alama damuwa ta gama samun matsuguni a zuciyarta. Saboda haka wata rana ya tambayi Umma ko ta san abin da ke damun Sabrin, sai ta ce ba komai, fargaba ce kawai ke damunta. Duk da cewa ta fi kowa sanin damuwar da ke damun Sabrin ɗin, sai dai ba zai yiwu ta faɗa masa ba, saboda tsoron abin da zai biyo baya. Ganin abin ya yi yawa kuma ya fuskanci matarsa tana ɓoye masa wani abin, ya saka ya kira Nasrin wata rana da dare yake tambayar ta, "Nasrin, ko kin san me ke damun yayarki?" Shiru ta yi tana ƙiƙƙifta ido, bakinta na motsi alamar tana son yin magana, amma tsoro ya hana ta ganin ummansu a zaune. Fahimtar hakan ya saka ya yi wa Umma umarnin da ta ɗaga ta ba su guri. Ba ta yi musu ba da shi, don haka ta fice. Mayar da dubansa ga Nasrin ya yi ya ce, "Yanzu ai sai ki natsu ki gaya min gaskiya tunda dodon taku ta fita." Ai kuwa kamar mai jira ta yi karab ta ce, "Yaya ba ta son wannan haɗin, akwai wanda take so kusan shekaru 2 kenan, sunansa Yaya Asim." A nan ta kwashe komai da ta sani game da soyayyar Sabrin da Asim ta faɗa wa Abba. Jikinsa ne ya yi sanyi laƙwas, nan ya kuma kallon Nasrin ya ce, "Yanzu shi yaron ya san an mata baiko?" "Gaskiya Abba, ina ganin bai sani ba, da yanzu ka gan shi a nan," ta amsa. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Shikenan, tashi ki tafi, Allah ya miki albarka." Miƙewa ta yi ta masa sai da safe ta fice. "Idan kin je ki kira min ummanku da yayarki," ta tsinto muryar abbansu na faɗa.
Tana isa kuwa ta isar da saƙon Abba, wata uwar harara Umma ta banka mata ta ce, "Munafuka, wace amsa kika bashi?" Shiru ta yi tare da sadda kanta ƙasa. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarinmu na gaba.